Ba gaskiya.
To kenan kina ba sauran mata shawara ne kenan su ma kasa auri wanda ya fi wanda suka fi shi ilimi.
Gaskiya dai Yawwa, gaskiya. Gaskiya, ƙara dai ta auri wanda ya fi ta ilimi shi ne za a zauna lafiya.
To amma ni kuma a ɓangare na ina ganin kaman ba wani abu ba ne ko da a ce mace ta zo ta auri namijin da ta fi shi ilimi, saboda mafi yawancin ilimi, kamar yadda na faɗa ɗazu, mace ake so a ganta tare da shi. In dai mace ita ya zama ita ce tafi ilimi, za ta iya gabatar da wasu abubuwa na gida, tunda ita ce za ta yi jagoranci a cikin gida. Abin da kawai dai babu daɗin shine kamar wannan wanda ya shafi waje ko wurin kai ma kana so ka ɗan burge da sauransu, amma a cikin gida za ta iya kulawa da yara da abubuwan rayuwanta. To kaman ba laifi ba ne kenan ko da an aura.
To a nasu ɗin dai waɗanda suka ji za su iya.
Wato ke dai ana
To ni dai a nawa ni dai gaskiya ban yadda ba, eh.
To professor kika zaɓa ko wane category ɗin ne za ki tsaya?
Lallai kam, to ga mu dai muna kai dai har yanzu dai.
To kamar yanzu yanda mata da yawa suke so ya zamana cewa an bar musu akalan gida, su suke juya komai, ba ma abubuwan gida ba, har tashi namijin kanshi suna so ya zama su suke juya shi. Ba kya ganin idan kika auri wanda ya fi ki ilimi hakan ba zai kasance ba? Saboda ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba gaskiya. So kuma ni kuma kin ga wannan ba ra'ayina ba ne, ba na burin irin wannan in auri miji a ce na mallake shi, so kin ga
Eh, ai ba mallakewa ba, ya zama na cewa duk wani abu da za a yi sai kin yi ruwa da tsaki a ciki.
To kin gani?
Duk wani al'amari na cikin gida kina ciki. To ai mata da yawa haka, in dai mace ta yi aure, kowa tana burin ya zama cewa gidanta tana da abin da bature ke cewa tana da say. Akwai za a ɗauki shawaranta, za a yi tambaye ta me kike gani ya dace. Shi kuma namiji zai yi wannan ba don komai saboda yana ganin ta fi shi sani, ta fi shi ilimi, saboda haka in yayi shawara da ita ma za a samu nasara. To baki gani idan kika auri wanda ya fi ki ilimi, misali kamar professor da kike faɗa ko mai PhD da sauransu, shi ba zai ɗauke ki da wannan mahimmancin ba, sai dai ma ki ga kawai an gama aiwatar da komai baki ma sani ba?